Wata sabuwa, wata sabuwa daga Ghana zuwa Niger. Allahu Akbar. Shugaban ƙasar Ghana sabo John Dramani Mahama. Muna addu'a gwamnatin ƙasar Ghana da al'ummar ƙasar Ghana. Ubangiji ya Allah ya ba su arziki mai albarka, ya kuma ƙara danƙon zumunta da soyayya da aka nuna mu. An kwaso 'yan Niger, an girmama su cikin mutuntawa da daratawa, an sanyo su cikin bis-bis za a refueling su. Immigration deportation camp na 'yan Nijar da ke da kwai. Ghana ta juma jama'a shekaru bila adadin, shekaru 3, 4, tun lokacin mulkin Muhammadu Isu. Ghana ta sha turo tawaga ta musamman ta ce dan Allah gwamnatin ƙasar Nijar ya duba al'amarin da ke shafuwa al'umma da talakawa, ya sake tsari, ya ɗauko tsari wanda bayan Allah da suke zuwa yawace yawace suna bara a ƙasar Ghana, suna kwana a masallaci, suna kwana a wulakance, suna kwana a tozarce, suna ratsa motoci ana banke su, da yara ƙanana suna ɗaukowa 'yan village village da ke zuwa, wai mutanen ƙauye da na birni suke shiga suna barace barace. Shugaban ƙasar Ghana sun juma sun gaya ma gwamnatin Muhammadu Isu, sun gaya ma gwamnatin Bazoum, ga ta Cani ta zo sun gaya mata. Wannan wani abu ne wanda ya kamata mu ɗauki darasi, mu zo mu gaya mu gan mu gaskiya da mu da shugabanninmu. Muna yaudarar kanmu, muna nuna ma duniya ban mu san abin da muke yi ba. Duniya na kallon mu tana mu dariya, saboda har yau ba mu san abin da muke ba. Mutanen ƙasar Nijar da ke tashi su yi tururu, su yi tururu, su cika motoci su tai ƙasar Ghana don yawon bara, suna yawo suna bin hanya kwararo kwararo, lungu lungu, suna kwana ga ƙasa, suna kwana cikin rishin mutunci, da yara ƙanana da ya kamata a ce suna makaranta. Mutane da yawa 'yan Ghana sun dinga yi musu bidiyoyi cikin mutunci da girmamawa, su ce ku mai da ɗiyanku gida su yi karatu, ku je ku zanna garinku, kuma ku gyara garinku, ku je garinku akwai arziki, ku zauna, ku kira gwamnatocin garinku su duba muku al'amarinku. Me yasa kuke wannan al'amari? Ba sa jin daɗi. Musamman Hausawan Ghana da mu ya zamanto Hausawa ne, mu ne muke zuwa muna wannan yawace yawace. Hausawa suna barace barace da kuma wasu kabilu daban da kuma 'yan wata ƙasa. Wannan mutane Ghana ta yi matuƙar ƙoƙari ta nuna ma Nijar soyayya da goyon baya da gudunmuwa da ta ba da. Tunda gwamnatin Nijar ta kasa, Ghana ta ɗauko motoci bis bis, ta tattara 'yan Nijar ɗin nan, ta sanyo su cikin mota cikin mutunci, a turo su su zo Nijar su zauna. In suka gaji da zaman kuma in koma za su yi, Ghana ba za ta gaza ba, za ta ƙara maido su. Daga wannan lokaci zuwa kuma wani lokaci da zai zo, shekaru 60 Nijar ake cikin yunwa da talauci. Duk gwamnatin da ya zo sai ya zo da nashi shiri, sai ya zo da nashi film, sai ya zo da nashi gatana, sai ya zo da nashi yaudara. Yau ya ce zai muku, gobe ba yayi, jibi ya ce zai muku, gobe ba yayi. Yan Nijar, ku sa hankalinku, ku dawo cikin natsuwa, ku natsu, ku gane wannan talaucin da kuke ciki ba na Allah da Annabi ba ne. Shugabanni ne da 'yan siyasa da sojoji da 'yan boko, ba a san wane ne mai gaskiya ba. Kullum duk wanda ya zo zai ce muku zai yi, amma ba zai yi ba. In kun ga dama ku tashi ku yi maganin matsalolinku, ku kirawo ƙasa, ku kira 'yan ƙasa, ku zamna ku yi kira da babban murya. Duk wanda ya zo don al'umma, a tashi a ma al'umma ake a raba mutane da yunwa da talauci. Wanda ya zo don mulki, don yaudara, don zama, ya zo ya zamna. Allah baya barin rashin gaskiya. Duk inda gaskiya take sai Allah ya bayyana ta. Mutanen da suka yi mulki na baya duka sun ba hanyoyi na rashin gaskiya, ba su yi adalci ba. Yau Allah ya gwada musu ƙarshen su, sun ƙare, sun wuce. In gaskiyar da suka yi kuma ta hito, ƙaryar da suka yi ta fito. Wanda suke a yanzu su ma ba abin da Allah zai ɓoye, sai Allah ya bayyana gaskiyar al'amari. Inda gaske suke ma sai Allah ya bayyana, in gaskiya suke sai Allah ya bayyana. Mun kullun kiran da muke, a dawo a yi tafiya ta gaskiya da gaskiya, a raba mutane da yunwa da talauci. Yaudarar da ake ma mutane wadda ta shekaru 60 da ta wuce har yanzu ana bisa kanta. Yaudarar da ake ma mutane, mutane har yau ba su gane ba. Yaudarar da ake ma mutane shekaru 60 da turawa da 'yan boko da 'yan siyasa da sojoji, yau talakan Nijar bai san wane ne mai gaskiya ba. Kowa dai sai ya ce a yi lalabe ake cikin duhu, ana nan ana duddubawa, abin ba a san yadda za a nufa ba. Ai haƙuri, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Yau 'yan Nijar ne ake tattarawa a Ghana ana turawa mabarata wanda suke zuwa bara.
Dan talauci, dan yunwa. Akwai wasu a Senegal, akwai wasu a Algeria, akwai wasu a ƙasashen Najeriya. In aka yi wannan kamu aka kawo, muna kiran gwamnati da babban murya a kirawo 'yan Nijar a bar su cikin Nijar. Wanda ba 'yan Nijar ba, 'yan wata ƙasa, a sa su cikin mota kamar yadda aka girmama 'yan Nijar, a tura su su ma su tai ƙasar su, a gwada ma duniya ga mutunci, ga daraja da muke da. Wannan shine magana. Ubangiji Allah ka bayyana gaskiya al'amari. Wannan al'amari ba zai haifi ɗa da ido ba in dai ba mu tashi gaba ɗaya ba akan wannan matsala. Hausawa, Fulani, Buzaye, Larabawa, Zabarmawa, duka ne 'yan Nijar, ba wani wanda zai fidda kabilar shi. Bara da ake yi, 'yan Nijar ne ake cewa suke bara. Don haka in ma kai Balarabe ne, ka san 'yan Nijar ne suke bara. In ma kai Batube ne, to 'yan Nijar dai ne suke bara. In ma kai Buzu ne, to 'yan Nijar dai ne ke bara. In ma kai Bahaushe ne, to 'yan Nijar dai ne ke bara. In Zabarme ne kai, to 'yan Nijar dai ne ke bara. Don haka kar ka ji wai ku ba kabila ku bace ke bara. 'Yan Nijar ne ke bara, ba a ce kabila kaza ba. Muna kira masu wannan al'ada, masu wannan ɗabi'a, da Hausawa da wanda ba Hausawa ba, ku dawo cikin hankalinku, ku zo ku zauna, mu da ku mu zauna a yi shawara, a neman mafita, a kawo ƙarshen barace-barace da yawace-yawace. In an zo don al'umma, a taimaki al'umma, a musu aiki. Wannan shine.